Sun san kaza da kaza, sun san meye da kaza. Ke kuma ba kya tunani, ba kya wani la'akari da meye ya yake yin sallan, baya yi. Idan kaman jam'i yake zuwa ya bi, yana da ƙoƙarin zuwa masallaci, ya san me yake faɗa a sallah? Kusan kullum ai ƙalubale ne a kanmu, ba abin dariya ba ne. Kaman ya kamata ne mu kuma ya zame mana izina, mu riƙa tambayan namu 'ya'yan, don kar mu riƙa tufka da warwara, kar mu riƙa kitso da ƙwarƙwata. Kar ki sake baki, ‘yarki ta sani, ɗanki ya sani, koma ki tambaye su dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, saboda za su iya mantawa. Abba abu ne wanda ake kiransa yau a bayyana shi, gobe a bayyana ba. Shi ma aiki sai aka masa, kuma yana cikin tashin hankali ne. Da haka shi yasa ya birkice duk abin da zai faɗan ma ya faffaɗe su, sai ana ta dariya, ana ta mamaki. Abin tambaya ne fa akan mu ranar kiyama. Irin wayannan su ne matasan mu fa, kuma su ne za su zo su zama shugabannin mu fa. Saboda ba abin da ya damu mutane, abin da kawai in ka kowa tasa kawai ta fishe shi. Don haka a matsayinmu na iyaye, don Allah mu sa wannan a cikin ajandanmu, mu yi ƙoƙari na ƙasa mu riƙa giggina su, mu riƙa tunasar da su. Kar ki bar su da makaranta, ki zama ke ma makarantansu a cikin gida. Allah ya saka wa malaman da suka ce da alkhairi, uwa yayin da ta koya ma ɗanta karatun Fatiha ko bismillah, duk lokacin da ya buɗi baki ya ce bismillahir rahmanir rahim, ita ce wanda za a fara bata lada kafin malami. Sau nawa nawa muka zauna da 'ya'yayenmu sai muga sun dame mu. Sau nawa nawa kuke tura 'ya'yayenku nursery school, play class, alhalin ko bakinsa bai iya buɗewa ba. Wannan tarbiyyan bari, zauna, kar ka yi, a ɗauki zabori, a yi waye, a yi meye, duk fa na uwa ne. Kar ka ci gaban wani, kar ka yi kaza. Wallahi duk ta tura shi makaranta, ko oho ko yayi ma zai ji ya je ci. Kina tsammanin Allah zai barki ba zai tambaye ki ba ranar kiyama? Wallahi ƙarya kike, za a tambaye ki. Saboda haka a matsayin mu na iyaye, shawara na a yau shine mu yi ƙoƙari mu gyara, kar mu manta mu je sama, mu yi ta yin ƙasa ƙasan. Kuma kullum akwai abubuwan da za mu ga gyara ne, har gobe muna cikin gyara ne. Kuma Allah da kansa ya ce mutanen kirki su ne walam yasirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan laifi kwata-kwata, ba za su doge ba. Da zaran sun ji sun yi kuskure, ke ba annabiya ba ne, kuma ke ba Fatima 'yar manzon Allah ba ne, ballantana ki ce ke kin fi ƙarfin ki kuskure, ko kuma a'a 'ya'yanki kaza da kaza. In babu kowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kuskure ne, kuma mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda in suka yi kuskure za su tuba ga Allah. Sannan a matsayina na wanda ‘yar uwa ne a gare ku, shawara ne, ƙoƙarin gyara. Gyaran nan da muke faɗa shine kullum a bisa tsaftan guri yana da kyau mu riƙa tsaftacewa. Ga damuna ya zo, ga sauro, me kika yi akan wannan? Ba kya gyara gidanki? Maɓoyan sauro ne, kuma maɓoyan ɓeraye ne, sansaninsu ne. To tabbas ko baki san cutar lassa ba, ko baki san na tsaka ba, kin san wa'annan akwai fawasik a cikin dabbobi, da wa'anda Annabi ya ce a kashe su, da wa'anda ya ce ba za a ci namansu ba, dukkansu bai haramta a ci namansu ba, kusan guda 10. Don Allah mu riƙa kiyayewa, mu riƙa kiyayewa a matsayinmu na mazauna gida. Namiji yakan fita ɗawainiyansa ne, amma ke mace ke ce cikin gida, ke ce rayuwar cikin gida, ke ce farin cikin gida, kuma da farin cikin ki ne iyalanki za su zama abin farin ciki. A wannan nake ganin zan dakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci a cikin dukkan lamuranmu.